Abu na tara, a tase ladabi na tara, Allah yastabdi al-ijaba, Allah yastabdi al-ijaba, wato kada mutum ya gaggawa cewa yanzu yanzu Allah zai biya masa buƙata. Wala ya qul da'awtu da'awtu falam yustajab li, kar ya ce na yi roƙo na roƙo har yanzu ba amsa min ba. Saboda hadisin Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Annabi ya ce ana amsa wa ɗayan ku addu'a matuƙar bai gaggawa ba. Sahabbai suka ce fa kaifa ya'jal, yaya mutum zai gaggawa abin da ba a hannunsa yake ba? Ya ce gaggawar hi ne mutum ya dinga cewa shekara kaza ina addu'a ko wata kaza ina addu'a har yanzu matsalar nan bata yaye ba. Kar ka damu, ba dai Allah ka gayawa ba, ka jira. Shi dai Allah na farko ba amar dole. Na biyu, ba lalle ba ne a take yanzu nan ka roƙa yanzu nan ya baka, ba haka Allah yake ba. Kai in ya ga dama ma abin da ka roƙan ba shi zai baka ba, sai ya baka wani abu daban, saboda ya san in ya baka abin da ka roƙa bala'i ne akan ka, kai baka sani ba. Wallahu ya alamu wa antum la ta'lamuna. Allah ne ya sani, ku ba ku sani ba. Ta iya yiwa abin da ka roƙo masifa ne, shi Allah ya san masifa ne, sai ya canja ma da abin da yake alheri ne. Kai Allah yana iya ajiye maka addu'ar kama sai ka je lahira, ka ci bakar wahala a nan, duk abin da ka roƙa Allah ya ƙi kula ka, amma wallahi duk yana tanada maka a ina? A lahira. Yana jira ka je ka samu. Wani da na karanta mar wannan hadisi ya ce mana a raba dai biyu, rabin a ba mu a duniya, rabin mun je a ba mu a lahira. Wallahi mutane suna, wallahi tallahi, ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi baqin fa. Abin da ke gurin ku Allah ya ce karewa yake karkare gaba ɗaya, abin da ke gurin Allah ne wallahi yake wanzuwa. To me yasa ba za ka yi haƙuri ka samu na gurin Allah ba? Ya ce shi dai kawai a raba biyu, rabi a bashi a nan, a ajiye man rabin idan ya je ya samu. Na ce to duk Allah ya ba mu a nan da can gaba ɗaya, tunda ba laifi ba ne ka roƙa a nan ɗin ka roƙa a can, tunda Allah ya ce ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga ai bai kuskure ba ko? To amma dai daga cikin sunnar addu'a, manzon Allah ya ce wani lokaci Allah ya nakan ajiye wa mutum sai wani lokaci. Kai wata addu'ar Allah ba zai amsa ma akan ka ba, mun kai zai ga cewa ka haye bai ma wuce shekara 5 ya rage maka mutu ba. In an baka wannan abin ya zaka yi da shi? Sai Allah ya ɗauke sai ya ajiye, sai 'ya'yanka sun taso sai ya ɗora musu. Wallahi sai 'ya'yanka sun taso sai ya ba su. Saboda kai kana addu'a ne yanzu ka yi kuɗi, baka sani ba saura shekara 3 ka mutu ko saura wata 3. Ana iya baka kuɗin kuma wata 3 ta zo ka mutu. To me yafi ma? Ba gara Allah ya baka aljanna ba a bar kuɗin? In so ƴaƴan gar suka taso a ba su kuɗin su ma su dace da aljanna. Ba a gaggawa wa Allah, mutum ya dinga cewa na yi addu'a na yi addu'a ba karɓa mu ba. Ibnu Battal, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce alma'ana an yas'ama fa yatruka addu'a. Abinda ake nufi da wannan hadisin shine mutum ya kosa har ma ya daina addu'ar. Wani zaka ga yayi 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 dan bai ga biyan buƙata ba sai ya daina. Fa yakunu sai ya zama kamar mutumin da ya zama ya kosa da addu'ar shi, ko kuma ya zo yana aikata abin da bai kamata ba a cikin addu'ar, to sai ya zama yana ainihin wato kamar marowaci a cikin addu'ar. Annabi sallallahu alaihi wasallam duka ya hana. Al-Imam al-Qurtubi, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, ya ce inna Allah, lalle shi Allah, yujibu kullu du'a, yana amsa duk wata addu'a da ka sani. Fa imma an tazhara al-ijabata fi dunya, matakin farko ko dai Allah in ya ga dama sai ya bayyana maka karɓar addu'ar a nan duniya, wa imma an yukaffira anhu, ko kuma Allah ya bar kiyama in ta tashi ya kankare ma zunubai ya saka aljanna. Shine maganar da muka yi dazu. Imam al-Qurtubi ya faɗi wannan magana. Wa imma an yuddakhara lahu fil akhirah, ko kuma a ajiye maka ma addu'ar sai kiyama ta tashi sannan ka samu ladanta. Lima rawahu Abu Sa'id al-Khudri. Imam al-Qurtubi ya ce abin da yasa na faɗa muku wannan saboda akwai hadisi da Abu Sa'id al-Khudri, Allah madaukakin sarki yayi wa Abu Sa'id al-Khudri rahama, ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min muslimin, babu wani musulmi a doron ƙasa, yad'u, wanda zai yi addu'a, bida'awatin, da wata addu'a, laysa fiha ithmun wala qati'ata rahimi, bai saba wa Allah a cikin addu'ar ba, bai yanke zumunci a cikin wannan addu'ar ba, illa a'tahu Allahu biha ihda thalathati, Manzo Allah ya ce face sai Allah ya masa abubuwa guda uku. Abu na farko, imma an yi ajjila lahu da'awatu, ko dai Allah ya gaggauto mar da addu'arsa a biya masa buƙata a nan. Wa imma an yad'u wa imma an yuddakhara lahu, ko kuma a ajiye masa addu'arsa sai ya je lahira. Wa imma an yakuffa anhu min as-su'i bi mithliha, ko kuma a dubi wani bala'in da ya tunkare shi. Shi yana neman Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mota ne. Misali zan muku don ku gane maganar. Yana so Allah ya bashi mota ne, ko yana so Allah ya bashi gidan zama ne, ko yana so Allah ya bashi jari ne. Sai kuma Allah ya ga in an bashi jarin nan ko motan nan, baɗi'uwar haka zai yi hatsari, zai karye, zai yi shekara 5 yana jinya. Sai Allah ya fasa bashi motar ko gidan, sai ya tare masa wancan hatsarin. To dan an baka gida ka yi shekara 5 kana jinya, me aka yi kenan? Dan an baka mota ka kwanta kuma kana ta jinya, me aka yi ma kenan? Me zama kenan? Ba wani ci gaba da ka samu. Amma sai Allah ya dubi kare ka daga sharrin hatsarin nan ya fi akan a baka mota ko gida ko kuma a biya ma buƙata. Sai a tare maka wannan, a barka da lafiyarka ka ci gaba da bugawa kana fama, sai wata ran kuma Allah sai ya amsa maka wata ta gaba. Haka Allah yake yi, haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa ɗayan ukun nan za ta faru, ko dai a amsa masa a biya mar buƙata, ko a ajiye masa sai ya je lahira, ko kuma Allah ya dubi wata bala'i da ta tunkare shi ya tare mar da wannan addu'ar, bai biya masa asalin abin da ya roƙa a gurin Allah ba. Wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ya faɗa. Sai sahabbai suka ce idan nukthir, to in dai haka ne ya manzon Allah, sai mu yawaita addu'o'i kenan, mu yawaita. Sai ce haka ne, ku yawaita, Allah ma zai yawaita baku buƙata da biyan buƙata. Allah ka yawaita biya mana buƙata ya Allah. Malamai suka ce wannan hadisi ya zo ne a cikin tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Qurtubi. Allah ya haɗa mu da Imam Qurtubi a Jannatul Firdausi.